Bismillahir Rahmanir Rahim. Huɗubarmu ta wannan makon za ta yi magana ne akan darussa da izina daga hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda a cikin littafinsa mai girma yake cewa, Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini iz huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Ma'ana, in ma ba ku taimaka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, to ku sani cewa tabbas Allah ya riga ya taimake shi a lokacin da kafirai suka fitar da shi daga garin Makka, wato shi da abokinsa su biyu, lokacin da suke cikin kogo da yake faɗa wa abokin nasa cewa kada ka damu, lallai Allah yana tare da mu. Sai Allah ya saukar masa da natsuwa, ya kuma ƙarfafe shi da rundunar da ba ku iya ganinta, ya kuma sanya kalmar kafirai ta zamo a ƙasa. Lallai kalmar Allah ita ce a sama, tabbas Allah cikakken mabuwayi ne mai kuma cikakkiyar hikima. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina kuma shaida cewa lallai shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah, ka ƙara masa tsira da aminci da albarka, shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, lallai hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi daga garin Makka zuwa garin Madina cike take da darussa gami da izina. Lallai hijira wata gaba ce da ta kawo sauyi a tarihin musulunci. A cikin muhimman darussan da suka kamata mu tsaya mu duba su da kyau, akwai kyautata tsari da kuma bin diƙin-diƙin wajen ajiye komai na wannan tafiya mai albarka a inda ya dace da shi. Lallai yin tsari hanya ne na kaucewa kowane irin matsala, kuma abu ne da ake matuƙar buƙatarsa muddin ana buƙatar a sami nasara. Za mu gane haka a fili idan muka kalli irin yadda annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya samar da abin hawa guda biyu saboda wannan tafiya mai albarka. Ya kuma zaɓi Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yarda da shi, domin ya zamo abokin tafiyarsa. Haka ma ya zaɓi dare ne ya zamo matsayin lokacin da wannan tafiya za ta fara, wato yin lokacin da zai fita daga garin Makka. Haka ma duk wanda ya lura da abubuwan da suka faru a lokacin hijira mai albarka zai ga irin yadda Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rarraba wa mutane ayyuka da rawar da kowa zai taka a cikin wani yanayi na ƙwarewa da gwaninta. Dubi irin yadda ya umarci Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi, da ya kwanta a shimfiɗarsa, ya lulluɓa da mayafinsa, ya mayar wa mutane da wato amanoni gami da ajiye-ajiyen da suka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bugu da ƙari kuma, hakan zai shagaltar da mushrikai ya hana su saurin yin bibiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da zai fita. Lallai za mu fahimci irin yadda annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya muhimmanta yin tsari da aiki da sababi a cikin wannan tafiya ta hijira mai albarka, lokacin da ya zo wurin sahabinsa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yarda da shi, a lokacin da bai saba zuwa masa irinsa ba, saboda su fita su kama hanyar su ta yin hijira. Bayan ya ɗaura wa Sayyidina Abdullahi ibn Abubakar, Allah ya ƙara yarda da shi, alhakin bibiyar labarun Ƙuraishawa, ya binciko masa irin makircin da suke ƙullawa wannan karafka ta hijira mai albarka, inda yake zuwa da rana ya nemo masu labari game da makircin da Ƙuraishawa suke ƙullawa, da daddare kuma ya tafi ya kwana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabinsa a cikin kogo, sannan da safe ya sake dawowa garin Makka. Haka ma Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yarda da shi, ya tsara yadda hadiminsa Amir bin Fuhaira, Allah ya ƙara yarda da shi, zai rinƙa kawo masu abinci ta hanyar yin kiwon tumakinsa kusa da kogon, saboda sawun tumakan su share sawun Abdullahi ibn Abubakar. Bayan kuma duka waɗannan, ga Sayyida Asma'u binta Abubakar, Allah ya ƙara yarda da ita nan, wadda aka fi sani da Zatin Nitaqain, tana yin takakka zuwa kogon Thawr ɗauke da abincin da za ta kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabinsa Sayyidina Abubakar. Allah ya ƙara yarda da shi. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Lallai a cikin muhimman darussa a hijirar Annabi mai daraja akwai miƙa ayyuka ga waɗanda suka cancanta, kowa gwargwadon yanda yake da wa ikon da yake da shi. Da annabinmu sallallahu alaihi wa sallama da sahabinsa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yarda da shi, suka yi jinga da wani mutum da zai yi musu jagora a hanyar su ta zuwa Madina, wacce take hanya ce wato mai cike da kwazazzabai da tudu da kwari, ba a miƙe wannan hanyar take ba. Wannan mutumi kuwa shine Abdullahi bin Uraiqit. Shi ɗin fa ba musulmi ba ne, amma duk da haka annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zaɓe shi, saboda sallallahu alaihi wa sallama ya yi imani da gabatar da wanda ya cancanta da yin amfani da ƙwarewa a cikin komai, ba tare da la'akari da bambancin tunani ko ra'ayi, kai har ma bambancin addini ba. An rawaito hadisi daga Ummul Mu'minina Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Sayyidina Abubakar sun yi jinga da wani mutum ɗan jagora da suka amince masa, suka kuma miƙa masa abin hawansu, suka yi alkawari akan ya kawo masa abin hawan zuwa kogon Thawr bayan darare uku, wato safiyar na ukun. Sai Amir bin Fuhaira ya tafi tare da su a matsayin ɗan jagora, sai ya ja su ta hanyar gaɓar kogi. Duka wannan abu yana karantar da mu wajibcin yin aiki da sababi da kuma gabatar da ingantaccen tsari da kuma yin amfani da ƙwararru daga waɗanda suka cancanta a cikin komai, musamman a cikin manya-manyan abubuwa. Kuma lallai hakan ba wai yana nufin cewa ba a dogara da Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, domin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya so, da ya roƙi Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya buraƙa ta ɗauke shi daga garin Makka zuwa garin Madina. Kuma duk da irin yadda annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da cikakken sanin Ubangijinsa da kuma siƙar da yake da ita na cewa lallai zai taimake shi, amma bai yi hakan ba, sai ya karantar da mu yadda za mu yi aiki da sababi, ta yadda za mu shirya mu kuma tsara komai da komai, sannan a ƙarshe mu bar wa Allah mabuwayi natija da sakamako, wanda shi ne yake samar da shi ta yadda yake so. Za mu fahimci haka ƙarara lokacin da annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki dukkan matakan da za su sanya a sami nasara, sannan a ƙarshe lokacin da mushrikai suke bibiyansu ya ce wa sahabinsa, kada ka damu, lallai Allah yana tare da mu. Sai kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da cewa sai Allah ya saukar masa da natsuwa, ya kuma ƙarfafe shi da rundunar da ba ku iya ganinta, ya kuma sanya kalmar kafirai ta zamto a ƙasa, lallai kalmar Allah ita ce a sama, tabbas Allah cikakken mabuwayi ne mai kuma cikakkiyar hikima. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka azurta mu da koyi da annabinka sallallahu alaihi wasallama wurin dukkan abubuwan da muke gabatarwa. Kamar yadda muke roƙonka ka ƙara tsira da aminci da salati a gare shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.